Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Babban abin da a yanzu yake damun al'ummar arewacin ƙasar nan shine sharrin masu garkuwa da mutane, waɗanda haka sakit za su je su samu mutum su kama shi su kuma killace shi, su kira dangi su yi musu kuɗi sai an biya su saushi. Wannan shi ake kira da turanci kidnapping. To amma fa ita gaskiya kullum ɗaci gare ta, don haka wani lokacin ma faɗinta sai ka shirya. Domin yanzu zancen nan da nake muku ma, wasu 'yan sanda da ke zuwa daga Abuja tare da haɗin gwiwar wasu 'yan sanda a nan Kano sun haɗa wani gungu wanda yake kama da ayyukan masu garkuwa da mutane. Domin waɗannan 'yan sanda sukan taso ne daga Abuja da sunan za su zo aiki Kano, amma sai su shiga kasuwannin da Fulani ke ci su ringa zaɓa suna kamawa su kawo su nan Kano su killace su a caji ofis ɗin 'yan sanda na Kwakwaci. Daga nan su nemi a kawo kuɗi tsababa su ba da su. Wannan muguwar ɗabi'a ta yin garkuwa mai lasisi ta daɗe dai ana yin ta, inda wasu daga irin waɗannan 'yan sanda ke amfani da caji ofis ɗin Dala ko na Sharaɗa wajen gabatar da wannan aiki nasu. Yanzu haka dai caji ofis ɗin Kwakwaci shine babbar makillata, har ma wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail da ya ziyarci gun cikin farin kaya ya gano yadda ake tsantsar kasuwanci. Ka duba ɗan uwanka a yi maka kuɗinsa ka biya ka tafi da shi. Wannan fa babbar magana ce mai tsaurin faɗi, wacce kuma idan aka ci gaba da yi mata riƙon sakainar kashi za ta iya jawo wa jihar Kano jangon. Allah ya kiyaye. Abubakar Garba Bafulatani ne da ya ce an masa haihuwa, don haka ya kama maraƙi ya je kasuwar Kwanar Ɗangora domin ya sayar. Akan hanyarsa bayan ya karɓo kuɗinsa sai kawai ya ji an dadime shi daga baya. Ko da ya waiga sai ya ga wani ɗan sanda mai suna Abdullahi Barimi. Ƙarshe ma sai Barimin ya sa masa ankwa ya kawo shi Kwakwaci ya killace shi. Abubakar Garba ya ce sai da ya shafe kwanaki 21 a Kwakwacin kafin daga bisani aka yi tara-tara aka haɗa sama da naira 400,000 aka fanshe shi, kamar yadda ya shaida wa Indaran.
Na ci kasuwa na dawo zan hawan mota, sai ga wani ɗan sanda Abdul suka ce mai, sai ya riƙe ni. To shine da ya riƙe ni ce, to kai me ma'anar ka riƙe ni? Sai ya ce na zage shi. Na ce ni da ban ganka ba ka ce na zage ka? Ya ce na zage shi. Sai duka, sai bugu, sai duka. Sai wani daga cikin su ya ce ka ja baki kai shiru. Sai na ja baki sai na shiru. Sai zo sai ya buga mai unka. To ina da kuɗi nan 95,000. Sai ya cire su ya sa ga hula. Tun inda ya cire kuɗin ne ya sa ga hula, ya sa su gaban mota, ya buga mai unka, sai muka ta taho. Nan da muka tato a kawo ni Kwakwaci sai ya rufe. Da ya rufe Kwakwaci kwana na biyu ina tunanin da sahi a yadda ni a yi binciken laihina ba a hissan ba. Na ƙara kwana ina tunanin a hissan a yi binciken laihina ba a hissan ba. Sai washe gari sai ga masu beli na sun to. Yanzu kuɗi na abin da yake hannunsu 320,000 su ne a hannunsu. Eh, da kuɗin maraƙi na 95,000 su ne Sadi ya anshe sai ya sa ga hulla. To tun da ya sa su ga hullan na hayo ban gane su ba.
Wani abu da ke tayar da hankali shine akwai wasu mutane biyu waɗanda ake zargin su ne suke yin cune idan sun ga Fulani sun samu kuɗi. Kuma idan aka kama mutum su ne dai masu zuwa gun dangi su ce a haɗa kuɗi a basu je su fanso shi daga gun 'yan sanda a Kwakwaci. Domin kamar yadda su ne suka karɓo Abubakar da kuka ji muryarsa, haka ma dai su ne suka karɓi kuɗin Abubakar ɗan Haɗeja, wanda shi ma dai waɗannan 'yan sanda suka kama shi sai da ya biya kuɗinsa na fansa naira 1,050,000, kamar da shi ma ya bayyana.
Ina gida da safe akwai wani da ake ce ma ya kira ni ta waya ya ce mini yanzu bakin hanya ana son gani na. Da zo suka kama ni suka ce Abuja za su wuce da ni. To kuma daga baya sai suka dawo da ni suka zo nan Kwakwaji suka aje ni, sai in kwana 22 a hannunsu. Wai ana neman nage 60 hannuna, kuma bayan haka nan da bindiga. Suka ce to Allah idan na koma gida in ba su haɗin kai, duk wani wanda musan yana da wani abu su sa a kama shi, kuɗin da ma suka ci ni sai na ci riba.
A lokacin nawa suka karɓa a hannunka?
Shi na gaya maka sun karɓi naira 620,000. Bayan sun hidda ni na ta gida, kashe gari suka zo suka shi naira 400,000. Ranar da suka kama ni akwai 36,000.
Masu sauraro, kun san dai su kansu masu yin garkuwa ta cikin jeji sukan karɓi miliyan 1 ko ma ƙasa da haka. Amma gashi na cikin birni su ma farashinsu ya kai naira miliyan 1 har ma da naira 50,000, kamar yadda ɗan Haɗeja ya ce haka aka karɓa a hannunsa. Akwai wani ɗan sanda mai suna Sifeto Sada, wanda shine jagoran waɗannan 'yan sanda na Abuja waɗanda ke zuwa siya da zango a Kwakwaci. Na kuma tuntuɓe shi inda ya ce shi dai babu hannunsa, amma ya san an zargi yaronsa Audu Barimi da karɓar waɗannan kuɗaɗe, kuma ma ya ce ai an je gaba kuma an ɗauki mataki har ma an fara dawowa da Fulanin kuɗaɗensu.
Yanzu haka dai maganar dawo da waɗannan Fulani kuɗinsu tana can a sashin SIB na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Za mu ci gaba da bibiya don jin irin hukuncin da za a yi bayan dawo da kuɗin. A nata ɓangaren dai, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce tana nan ta fara da bincike, kuma za ta sanya kafar wando ɗaya tsala akan duk wanda aka samu da hannu cikin wannan muguwar annoba. Masauraro, wannan fa babban haɗari ne a ce 'yan sanda kawai za su shigo daga Abuja su sauka a Kano su dinga kama mutane suna barazanar kai su Abuja. Amma da zarar ka biya kuɗi ka fanshi kanka, shikenan, ba za su ƙara cewa ka yi laifi ba, sai dai wani jikon kuma wai kare ya zubar da tsimin kura. Da fatan mahukunta za su duba, domin masu motoci ma sun ce ana yawan zuwa a yi musu barazana daga Abujan, kuma sai a kai su Dala, kuma su ma dai kuɗi za a yanka musu.